Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a tashar mu Voice of Hausa, inda muke karanto muku littafin mu mai suna So Babbar Cuta, wanda Maryam Kabir Mashi ta wallafa, ni kuma Maryam Abubakar Buzuwa nake gabatar muku da karatun. Ci gaban labarin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na bi shi cikin gida da sauri na shige ɗakina wanda ke tsakar gida. Na laɓe domin in ji me zai faɗa wa Abba. Ina ji suka gaisa da Abba, ni kuwa gabana sai faɗuwa yake yi. Sai da na ji ya ce, "Dama cewa na yi bari in shigo in gaishe ku. Alhaji ma ya ce a gaishe ku, wai kwana biyu." Abba ya yi murmushi mai fitar da sauti. Muna amsawa, Allah ya yi maka albarka. Kai dai ka dinga addu'a, Allah ya sa Na'ima rabonka ce. Sannan abin da nake so, ka dinga saka wa zuciyarka samu da rashin samu, saboda ko da ka rasa, za ka iya rungumar ƙaddara. Allah dai ya taimaka. Shi ma Muhammad ɗin cikin satin nan nake sa ran zai iya dawowa a ko da yaushe, kaga kenan komai ya kusan warwarewa. Shi ma Alhajin naka ai ya zo satin da ya wuce, akan maganar na ce ya jira zuwan Muhammad ɗin. Kai dai ka yawaita addu'a. Na gode Abba, Allah ya ƙara girma. Ka gaishe da Alhajin dan Allah. To zan gaya masa insha Allahu. Ina isa ɗakin su Auwalu na tarar da shi ya ɗaga kai sama yana kallon silin ɗin ɗakin. Ga kansa jingine da bango ta baya. Na yi sallama na shiga. Ya ɗago kai ya kalle ni, sai hawaye suka ƙara gangarowa. Wai sai na ji hankalina ya tashi. Na zo na tsugunna gabansa kamar mai neman gafara. Ke ma kina jin abin da nake ji? Bai tsaya na bashi amsa ba, ya ci gaba. Na kusan samun matsayina. Tausayin kanmu ya kama ni, ko in ce kaina. Tunda ke mace ce miji ɗaya zaki aura, shi kuwa zai iya auren huɗu, duk wanda ransa ke so. Ni fa, Na'ima, anya zan iya rabuwa da ke kuwa? Zan iya rabuwa da duk abin da na mallaka, amma ba zan iya haƙura da rashin ki ba. Ya ɗago ya haɗa hannuwanmu, duk biyun ya riƙe da nasa. Hawaye ne suka ɗiga saman hannuwanmu. Ni ya kamata in yi kuka, saboda na san na yaudari kaina, na san ba wanda zai samu mace kamar ki ya ce baya so, sai dai in ba shi da rabo a duniya. Ya ɗago kaina. Ke kanki kin san ina son ki fiye da rayuwata. Ya duƙo, ya ɗora fuskarsa a saman hannuwanmu. A hankali na nemi zame hannuwana, ya ɗago ya kalle ni. Ni ɗan iska ne ko? Na girgiza kai. Ke ce kika ce ni ɗan iska ne. Ya saki hannuna. Dan Allah ki tausaya mani ki zaɓe ni, ki ce ni kike so ki aura. Zan yi maki duk abin da kike so in har ina da shi. Wallahi ko cewa kika yi in kwanta ki taka ni, zan yi maki. Na miƙe na koma wajen zamana, na zauna, kaina kife a cinyata. Na sa kuka. Da ƙyar ya samu ya lallashe ni, shi ma da ban yi magana ba. Ya nuna yana tausaya mani. Na yi shiru ina zaune, amma kaina na kwance a gefen cinyata. Kamar an ce ɗaga kanki, sai gabana ya yi mugun faɗuwa. Na yi saurin miƙewa tsaye cikin sigar tashin hankali, duk akan na ga fuskar da ban taɓa tunanin zan gani ba a yanzu. Muhammad ne tsaye ƙofar ɗakin da muke ciki, yana murmushi, ya saka hannayensa a aljihun wando. Baƙar t-shirt ce da wando iri ɗaya a jikinsa. Na'ima, na ji an kira, amma na rasa wanda ya kira ni cikinsu, Suleiman ko Muhammad. A ruɗe cikin wata muryar da na ji kamar aro ta nai na ce, "Suleiman." Muhammad ya yi saurin miƙewa tsaye, yana ina? Shi ma sai na ji muryarsa babba, kamar ba tasa ba. Tashin hankali kenan. Muhammad ne ya yi sallama ya shigo. Cikinmu ba wanda ya iya amsa masa sallama. Ya isa wajen Suleiman ya miƙa masa hannu. A rikice Suleiman ya baiwa Muhammad hannu. Suka gaisa. Ka iso lafiya? Suleiman ke tambayar Muhammad. Lafiya ƙalau. Ya garin namu? Lafiya ƙalau. Muhammad ya juya gare ni. Na'ima ba gaisuwa? Sannu da zuwa. Ai zan yi maka. Ko har yanzu ma kunyata ake ji ne? Bata ce komai ba, ya juya zai shiga cikin. In kin gama sai ki zo mu gaisa. Malam sai an jima, ya shige ciki. To to, Suleiman kenan ya amsa a ruɗe. Yana fita Suleiman ya faɗa akan katifa da gwiwoyinsa yana ta dukan katifa da hannayensa. Suleiman ka daina, ki daina mani magana. Na'ima ke cuce ni, kin yaudare ni. Na tabbata ba za ki zaɓe ni ba. Ba za ki zaɓe ni ki bar Muhammad ba. Ban tabbatar da hakan ba sai yanzu. Suleiman na gaya maka abin ba na zaɓi ba ne. Ya ɗago mana hannuwa. Can kuma ya riƙe kansa da hannayensa duk biyun. Na matsa na tsugunna gabansa. Suleiman, tsakanina da kai ka san ba yaudara. Dama na sanar da kai hakan tun farkon haɗuwata da kai.
Ni kaina yanzu ban san meye matsayina ba. Ya juyo da sauri. Kenan kina so na har yanzu? Na sunkuyar da kaina tare da ɗago kai. Kina nufin kin fi so na da shi? Na yi saurin ɗaga kaina. Ya taso da sauri. To ki rikice wa iyayenki, ki ce ni kike so ki aura, in dai ba yaudara ta kike yi ba. Kin ji? Ya riƙo hannuwana yana girgiza ni. Ba zan iya ba. Saboda me? Ya faɗa cikin sauri. Saboda ba zan iya tozarta iyayena ba. Kenan za ki aure shi? In har shi suka bani, zan aure shi saboda darajar iyayenmu. Kina nufin baki son sa so na aure? Eh, amma ina yi masa so na 'yan uwantaka. Kenan ɗan uwanku ne? Eh. Ya ƙura mani ido tare da yin shiru. Na ɗago kaina da ke sunkuye. Ya miƙe da sauri yana ja da baya. Ko sallama bai yi mani ba ya fice da sauri. Na bi shi da sauri na har ƙofar gida, amma kunya ta hana ni in yi masa magana. A tunanin me zan ce masa? Ina kallon har ya ƙule lungun gidan. Yana juyawa na shige gida. Muhammad zaune a inda Suleiman ya tashi ɗazu. Suna magana da Abba, ni kuwa na shige ɗakina sai kuka. Ni kaina na san zan shiga rikicin rayuwa. Na yi sauri na tashi na gyara fuskata gudun kada Muhammad ya gane, domin na yi imani zai shigo ɗakina. Amma sai na ji ya yi sallama da Abba ya ce, Nana ta kira ni. Yana ɗakin sa Auwalu. Na yi sallama na shiga, har da ƙago fara'ar dole. Ina shiga na tsugunna na gaishe shi. Ya amsa da lafiya ƙalau. Ya hanya? Ya ce mana alhamdulillah. A hankali na miƙe na isa kan tabarmar na zauna. Na'ima kenan. Ina can ina ƙoƙarin in ga na zo na same ki domin in ji sanyi a zuciyata, amma ke kin ma manta da ni. Saboda ke na yi ta ƙoƙarin in taho, har ƙara kuɗi na yi domin in taho a yau. Tunaninki na san tunda na yi waya na ce ina nan zuwa, na san kina nan kin damu. Ashe na yi wauta. Sanin da na yi miki yanzu, kin fi ƙarfin hankalina. Kin ban mamaki wallahi. Ya taso ya tsugunna a gabana. Na ƙudindina kaina a cinyata. Ina son ki har yanzu. Ba zance in haƙura in baiwa wani ke. Ki sani wannan ba ma ta taso ba. Gumina yana tsiyayowa cikin rigata har a cinyata kamar wacce yaro ya yi wa fitsari a jiki. Ji nake kamar in ƙwalla ihu domin baƙin ciki. Ya tsugunna a kusa da ni. Zuwa zan yi cikin satin nan in sa a gama komai. Ba sai in ga ta sabon saurayi ba, wai Sulaiman. Daga yau sai ki mayar wa zuciyar Muhammad. Na ji haushi ƙwarai da na same ki da shi. Abin haushi da ganin ku soyayya ta shiga tsakaninku mai ƙarfi. Kin cuce ni. Ban yi tunanin za ki iya kula kowa ba balle har ki ci amanata. Ni ina can na zama sha-sha-sha. Wai ni, you are there only in my mind. Ashe ke kina nan kin samu wani. Haka ya saka ni gaba yana ta yi mani surutan tsiya. Ni kuwa ji nake kamar in ta dukansa. Tun daga ranar ni da Suleiman muka zama abin tausayi, in kuwa ya zo bai iya komai sai magiyar in bijire wa iyayena, in ce shi nake so, ni kuma magana ta ɗaya a kullum shine ba zan iya tozarta iyayena ba. Ko sati ba a yi ba da dawowar Muhammad ya aiko da kayan sa rana tare da kuɗin neman aure gaba ɗaya, shi kuwa Abba na sai ya ba su amsar a shirye yake, shiri na gare su yanzu. Allahu, in ka ganni ba za ka gane ina tare da baƙin ciki ba, saboda ina tsoron jama'a su gane su ce mana butulu. Don haka gani nan kawai, ni ba farin ciki ba, gashi ba auren dole ba, balle in ce ba na so. Rana tsaka aka ce mani ga Sulaiman, na fito na hango shi jingine a bangon soron gidanmu. Muka shiga ɗakin su Auwalu, ko zama bai yi ba, ya fara magana a gigice. Shikenan, Na'ima shikenan, Abba ya aika jama'a wajen Alhaji, wai in yi haƙuri. Zan iya kuwa Na'ima? Ya za mu yi? Sai dai mu yi haƙuri? Ai dama dole mu samu ɗaya cikin biyu, ko nasara ko rashin ta. Na'ima aikin ki ne fa. Ki yi mana ƙoƙari kin tsaya wata banzar kunya. Kai ina ma amfanin Fulani sai kunyar tsiya. Kina kallo za a cuce ki, amma ba za ki yi magana ba, wai ke kunya. To tunda ba mu da amfani, ai sai ka haƙura ka tafi. Kin gani ban ce ba, kai ni na shiga uku. Ya yi gaba, bai ko waigo ba, ya fice daga gidanmu. An saka ranar bikinmu da Muhammad wata 2 a cikin watannin nan biyu, duk na bi na rame, saboda bani da halin cewa bana so, tunda ba dole aka yi mana ba. Amma kullum ina addu'ar Allah ya kawo sanadin wargajewar aurena da Muhammad, amma ko alamar hakan ban gani a gidanmu ba. Ni ko ban nuna wa kowa wata alama ba ta bana son auren Muhammad. Haka shi ma kansa Muhammad ɗin bana iya nuna masa komai. In ma ya zo, zan yi ƙoƙari in ga na saki jikina ko yaya ne. Ragowar kuwa in dinga cewa kunya nake ji. Matsalar da ta fi damuna kullum ita ce bani da wanda zan gayawa in ji daɗi da sanyi a zuciyata. Abinka ga 'yan uwana duk Fulani ne, balle in samu wani in gaya masa a cikinsu. Gashi bani da ƙanwa mai hankali, balle in gaya mata mu ɗan tattauna in ji ɗan sanyi a zuciyata. Sai Badiya, ita kuma ina tsoron gaya mata maganar ta fito a ce na ci mutuncin iyayena. Hakan ya sa dole na bar maganar a zuciyata. Sai dai in yi kuka na, in share hawayena, in haƙura duk da sa ranata, amma bai hana Suleiman zuwa ba. Wani abin da ke ƙara tayar mini da hankali shine yadda Suleiman ke ta turo jama'a gidanmu neman a yi masa alfarma, amma maganar Abba ɗaya shine su yi haƙuri. Yau Asabar ita ce ta yi daidai da saura kwana 7 ɗaurin aurena da Muhammad. Tun wajen ƙarfe 8 na safe na jiyo muryar Muhammad suna gaisawa da su Abba. Ni kuwa na yi saurin yin alwala, na zo na dinga nafila, duk wai kada in yi magana da Muhammad. Ina cikin sallah ya yi sallama, ɗakina ya shigo. Neman waje ya yi ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun ɗakina. Har na kammala bai katse ni ba, bai kuma nuna ƙagara ba. Ina gamawa, ko in ce da na ga bashi da niyyar tafiya. Hakan ya zame mani dole in gaishe sa. Na taso na zo na tsuguna gabansa tare da gaishe shi, ya amsa ni tare da ci gaba da maganarsa. Dama katin gayyatar ki ne na kawo maki. Ko za ki fara rabawa da wuri? Gudun kada lokaci ya yi maki kaɗan. Saboda na san ba za ki yarda in kai ku ba rabon katin ba. Yasa na tambayi Alhaji ya ba ku direba. In kun tashi sai ki aika a gaya mani. Ai ko yau ma ma iya farawa. Na faɗa kaina a sunkuye. Amma sai in ba a takura maka ba. Ba wani takura. Ai ke ce. Wajen ƙarfe nawa direban zai zo ya ɗauke ku? Ko wajen 11? Saboda in je yanzu in gaya wa su Badiya su shirya. Ko ka gaya wa Abba? Ya yi ɗan murmushi. Na gaya masa, shi ma na bashi nasa ɗin. Ya ce yau zai fara rabawa saboda kada wuri ya ƙure. Ni ma yanzu da na fita zan fara rabawa. Hawaye ne mai zafin gaske ya gangaro mana a fuskata. Na yi saurin gogewa gudun kada ya gane. Ya taso ya tsuguna gabana. Na'ima, har kin fara kukan rabuwa da gida? Jifa fa duk kin rame. Abin yana bani mamaki. Na'ima, kamar baki san ni ba? Ni ne fa Muhammad ɗinki. Ko kin manta? Na girgiza kai. To don Allah ki daina kuka. Ko kina son hankali na ya dinga tashi? Na girgiza kai. Ya kamo hannuna. Baki ɗaya sai na ji na karaya, saboda da alama na fara bankwana da wanda nake ƙauna. Na ƙudindina kaina a cikin cinya. Sai na ji na saki kuka a hankali. Na'ima, ina son yatsunki gaba ɗaya. Sai na ji kamar in ruga saboda sumbatar hannuna da ya yi. Ban san lokacin da na saki kuka mai ƙarfi ba. Oh, Na'ima, to shikenan, na daina. Lallai ina da aiki. Ashe har yanzu baki daina jin kunyata ba? To na daina. Ɗago kanki. Na ƙi ɗago kaina, sai ma kukan da na ci gaba da yi. To shikenan, tunda yanzu ba kya jin maganata. Bari in je in ce wa Gwaggo kin ce man ni ɗin banza. Na yi saurin ɗago kaina. Na'ima, Na'ima, baby na, duk kin canza mani lokaci ƙalilan, kamar ba ke ce muke wasa ba a da, kike ƙaunata. Amma yanzu wani ya sa kin tsane ni. Ya miƙe. Saura sati ɗaya komai ma ya wuce. Shi kuma wanda ke ruɗar mini da ke, sai ya ɗauki shekaru bai ma ganki ba. Mu ga ta tsiya. Ya fice bai yi mani ko sallama ba. Ni kuwa tun da ya fita, na fi minti 15 ban ko ɗaga kaina ba. Sai da na ji ana ta sallama ana shigowa. Da na ji kuma maza ne ba mata ba. Gabana ya faɗi, na yi tunanin ɗaurin auren ma za a yi a yanzu. Hakan ya sa na miƙe na leƙa, sai na hango Alhaji mahaifin Suleiman da jama'a sun kai su shidda. Sai kuwa Suleiman da ya zama na bakwai ɗinsu. Tausayin kanmu ya sa na zauna gefen ɗakina daga ciki ina kuka. Can kuma na ji sun fara magana. Na yi shiru domin in ji da me suka zo wajen Abbana. Alhaji Yahaya, na san za ka yi mamakin zuwanmu wajenka tunda ka riga ka sallame mu, amma har yanzu ba mu haƙura ba. Yanzu ma mun dawo ƙara neman alfarma a wajenka. Don Allah ka dubi girman Allah ka ba mu auren 'yarka.
In ka yi mana haka, na san za ka samu lada mai ɗimbin yawa, domin kamar ceton rai ne. Yarona ya kasa komai sai maganar 'yarka. Wallahi ko miliyan nawa kake so daga gare ni, zan biya in har ɗana zai samu kwanciyar hankali. Kwanciyar hankalinsa kuwa shine auren 'yarka. Ba na nuna son kai ba, a'a, ina tunanin halin da yaran za su shiga, saboda ya sanar da ni cewa yarinyar ba ta son wanda za ka aura mata. Don Allah Alhaji, kada ka bi son zuciya ko kuɗi ka yi wa yarinyar ka auren dole ko auren jari ko auren ƙunci. Ka taimaka wa yaran nan tunda suna son juna. Ni in kuɗi kake ji zan biya su ko nawa ne, in har ba su fi ƙarfina ba. Balle ma na san ba za su fi ƙarfina ba. Abba ya nisa. Na ji bayaninka Alhaji Hamza, amma don Allah ina son in ba takura ku tsaya ku saurari nawa bayanin. Wataƙila ka fahimce ni nima. Ba auren dole ko auren jari zan yi wa ‘yata ba, aure ne na mutunci da kuma nuna ni ɗan mutunci ne. Da yawa jama'a suna zargina saboda dukiya zan aura wa Muhammad ‘yata, wanda hakan mummunar fahimta ce aka yi mani. Ni kaina na san ‘yata ta fi son ɗanka, amma aurenta da Muhammad ba dole na yi mata ba. Mutuncinmu za mu kare a idon duniya, balle wanda suka san me ke tsakanina da Alhaji Abbas. Yanzu haka na fahimci Na'ima tun da Muhammad ya dawo ba ta cikin kwanciyar hankali. Na san kuma ba don komai ba, saboda Sulaimanu ne. Ina son ku ɗauki auren Na'ima ƙaddara, saboda ko ni sunan da na saka masa kenan. Amma ina son zan ba ku labarin meye tsakanina da Alhaji Abbas. Ina son in kun ji ku da kanku ku yi shari'a wa ya cancanta in baiwa auren Na'ima tsakanin Sulaimanu da Muhammadu. Shekara 27 da ta wuce, a lokacin ina ƙauyenmu Falgoron Daji, a lokacin sunana Hayyati. Ban fi ɗan shekara 23 ba zuwa da huɗu, amma ina da mata har da ɗan ɗa sunansa Ƙasim. Sannan mai ɗakina Hadiza tana da wani cikin wata 5. Dama tun kamin ta samu ciki na yi alƙawarin baiwa iyayena mamaki cewa ni zan siyi kayan haihuwar yarona, tunda haihuwata ta farko yi mana aka yi a gida. Dalilina kuwa na faɗar haka, ni ma gani na yi an yi. Wata rana ina koyon kiwo a cikin daji, shine sai kawai na ga mun ɓullo titi. Ni kuma ganin titi ya sa na kore shanuna cikin daji su yi kiwo. Ni kuwa na yi zamana a bakin titi ina kallon motocin da ke wucewa. Ga 'yar abin busarmu ta Fulani a hannuna. Ina 'yar waƙata da sarewata. Ina kallon wata 'yar jar mota ta yi faci a tayar gaba. Ta tsaya kusa da ni amma can tsallaken ɗaya. Gashi cikin daji ne, babu gidaje kusa da mu. Ina kallon mai motar ya fito yana dubawa. Ina kallon sa sai na ga matar motar ta fito ita ma. Sai na ganta da tsohon ciki. A sace dai nike kallon su. Ina kallon shi ya fito da wata tayar sabuwa zai saka, amma sai na ga ya kasa. Gashi da alama matarsa ba ta iya ko dukawa balle ta taimaka masa. Ni kuwa sai ma na kawar da kaina. Ina tunanin da mutanenmu ne ba za su iya fitowa ko da rafi da ciki ba, to balle unguwa. Ba don komai ba sai don kunya. Na dawo da kaina ina kallon yaya zai iya ya saka tayar nan shi ɗaya. In ka gani za ka ce ina kallon su, saboda a fakaice nake kallon su. Gashi ban daina busa sarewata ba. Ina haka na ga mai motar nan ya nufo inda nike. Da na yi niyyar in ruga, amma sai wata zuciyar ta ce in tsaya. Na san dai ba zai kayar da ni ba, to balle kashe ni. Saboda da ganinsa na fi shi ƙarfi, duk da yake abincinmu ba ɗaya ba. Har ya iso inda nike, amma ban ɗaga kai na kalle shi ba. Sai da ya iso gabana ya tsaya, tukunna na bar busa sarewata. Na ɗaga kaina na kalle shi, sai na ga ya ɗaga mana hannu kamar zai yi magana da kurma. Ya ga ban ko ƙyafta ba, balle in yi masa magana. Maganarsa ta farko cewa ya yi, wai ina jin Hausa? Da na yi niyyar in nuna ban san abin da yake faɗa ba. To amma sai dai na ɗaga masa hannu alamar ya maimaita maganarsa, ban gane masa ba, saboda ni kaina Hausar ba iya ta nai ba sosai, saboda ba zan iya faɗar kalma 10 a jere ba ta Hausa. Da bebanci kuma da kurmanci muka yi magana, har na gane abin da yake son in yi masa. Manufarsa in taimaka masa ya sa tayar mota. A nan za mu tsaya, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu da ci gaban labarin. Kada ku manta ku yi mana subscribing, ku yi mana like, ku yi sharing da barin ra'ayoyinku a comment, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.